Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan shiri mai albarka na darussa da ake samu ake koyo daga aikin haji. Za mu ji darasi na tara insha Allahu ta'ala, daga shi kuma sai na asharatun kamila, wanda dama mun ce za mu ji kamar guda 10 insha Allah, ba wai kuma su kenan ba. Darasi na tara da ake koyo daga aikin haji, ‘yan uwa, wani darasi ne mai amfanin gaske. Darasi daga cikin darussansa masu matuƙar muhimmanci shine darasin haƙuri. Jama'a, haji makaranta ce ta haƙuri. Haji fage ne mai faɗi na tirenin game da wannan babban halin na haƙuri. Mahajjaci zai yi tirenin a aikace akan haƙuri, kuma zai yi tirenin akan duka haƙurin nan kala uku, wanda haƙuri kala uku: haƙuri akan ɗa'a Allah, a dage ai ta yi. Kana jin nauyin sallah, dage kai ta yi. Kana jin wuyar azumi, dage kai ta yi. Na biyu, haƙuri game da abubuwan da Allah ya haramta. Kana so amma Allah ya haramta, yi haƙuri ka bari. Duk za ka ga wannan a haji. Kaga ai shi kan shi hajin ai ibada ce, ai ɗa'a Allah ce. Da Allah in ba haƙuri ka iya haji? In ba haƙuri ka zo kai ta tafiya, ka gama zagaye bakwai, kuma ka zo kana tafiya kana dawowa bakwai. Ka sa ya zani kawai da mayafi kai ta zama da shi. Ibadar Allah ce, sai ka daure. Sannan akwai abin da aka haramta ka a ciki. Ka tafi da matarka, kana so ka kusance ta, kana so ka yi wasu abubuwa ko da baka kai ga babban ba, amma sai ka daure ka yi haƙuri saboda Allah ya haramta a yanzu. Na uku, haƙuri game da ƙaddarar Allah. Allah ya sauwaƙe. Kana iya zuwa ka haɗu da ƙaddarar da baka tsammanin ta ba, ko ciwo bayan an kusa fita Arfa, ko ma arfan ko a kaza, ko abin da aka fi samu, Allah ya tsare ni ya tsare kuma hajjata, shine rasa guzurinka, ka rasa kuɗinka, ka rasa kaza. Duk mutum yana iya haɗuwa da wannan. Babu shakka waɗannan nau'ukan haƙuri kala uku dole ne kowane mahajjaci sai ya yi amfani da su, sannan ya samu darasin da zai samu ya ci gaba da zama mai haƙuri. Mahajjaci yana haƙuri wajen ciyar da dukiyarsa, duba kuɗin da ake biya. Ya yi haƙuri wajen ba da ƙarfinsa, duba ayyukan da ake da jiki. Ya yi haƙuri wajen wato rabuwa da iyalinsa, da rabuwa da ‘ya'yansa, da rabuwa da garinsa, da rabuwa da abubuwan da ya mallaka. Ya yi haƙuri game da abin da yake fuskanta na wahala, na gajiya, na jigata, na cunkoso da matsatsa wajen ya samu ya isa zuwa ga ɗakin Allah. Wani lokacin wallahi in ka shigo za ka yi ɗawafi, daga hango gurin sai gabanka ya faɗi, ba don komai ba sai dai yadda kaga cunkoson wurin kaga kuma nan za ka shiga. Mutum ya yi haƙuri wajen bayar da dukkan ayyukan ibada, ya yi haƙuri wajen me? Wajen haƙura da abin da ya saba da shi na jin daɗi. Shi yasa wani da ya saba zuwa sai kaga in zai tafi ya karmuto wannan, ya kwaso wannan, ke zuba min magi mai tauraro cikin jakan nan, ke zuba min yaji an sa masa, ke samun kaza, yajin ma sa na tuwo, sa na abinci, abincin su bai da daɗi, kaza kaza. Ɗan uwa, ko ka je da wannan sai ka yi haƙuri. Sannan ga haƙuri wajen abubuwan da aka hana mutum ya yi idan ya yi ihrami. Ba kusanta da matan kaɗai ba, sanya turare ya haƙuri. Kana ji kana wari, amma ba damar ka sa turare. Kana hamami, kana gahi, kana tsami, amma ba dama ka sanya, da sauran makamantan haka. Mutum ya haƙuri akan yadda zai danne zuciyarsa. Wani ya shekara 20 bai taɓa kwana a ɗaki ba da wani ƙato in ba matarsa ba. To yau gashi a ɗakin su huɗu ne, a'a su biyar ne, a'a su shida ne, a'a kai wani ma ƙila su takwas ne, ɗakin babba ne. Kuma a su takwas ɗin nan abin da wancan ke so ba shi wannan ke so ba. Wannan bai san AC, to shi kuma wannan bai san fanka. To ya za a yi? In ba a kai zuciya nesa ba sai a yi ta rigima. Sau nawa za ka ji ɗaki rigima ta kaure a ɗaki? Wancan mata ba yake sha, saboda haka kowace ya shawo ta in ya dawo sai ya maku ƙarni. A'a, shi kuma wancan matsalar shi in ya shiga bayi wanka daga awa 1 ne zuwa sama. Subhanallah, daga awa 1 zuwa sama. A'a, shi wancan matsalar shi kwata-kwata bai iya fuloshin ba, saboda daga can inda ya taho shi da yayi abin ya zuba rami kawai ta yake tafiya, rami yake yi, bai iya wannan ba, tsammanin shi ma tulun zuba ruwa ne a sha. Saboda haka duk in ya shiga bayi ko ba ku tashi shiga ba sai kun shiga dan ku yi mai fuloshin. In ko ba haka ba kuna nan cikin ɗakin ku kuna jin wari yana fito maku yana damu. To ɗan uwa, sai ka kai zuciya nesa. Musamman maza sun fi buƙatar haƙuri a haji. Mata sun ɗan iya gyara kaya saboda su gyara nasu su gyara naka. Wani fashi yanzu bai iya tuna maka rabon shi ma da ya shimfiɗar gado, sai ya zo ta gyara ya ɓata. To kuma yanzu an kai shi a haji an ba shi gado, zanin gadon fari ƙal, kuma shi ma ya sa ihrami fari ƙal, da haka in ga dattinka. Yanzu dole a gane ƙazantarsa. Da haka wani in ka je ka ga gadon shi, to ƙila da ya daga ranar da za a ce an kwaso alhazai sun dawo, wallahi wani zanin gadon shi ina ga sai dai a kai bola, dan duk wankin da za a yi ba zai wanku ba. To aikin da ya je bai kula, kuma a nan yake cin abinci, a nan yake kaza, kai kuma shine makwabcinka. Kaga sai ka yi me? Sai ka haɗa da nadamu, sai ka yi haƙuri. Ɗan uwa mahajjaci, idan baka sa ma kanka haƙuri ba, to za ka ɓata hajinka, ko kuma ka yi tauyayyen haji ba lada sosai. Kai cikin haƙurin da za ka yi akwai haƙuri game da ƙarancin bacci. Kana ji kana gani ka kasa bacci yadda ya kamata. Da ka kwanta sai ka tashi. Saboda me? Kai kanka ba za ka ji daɗi ba ma baka je harami ka yi sallah ba. To kuma sai ka ga duk sallah in za ka je aƙalla ƙila ka bata rabin awa kafin ka tafi. Da ka fara baccin baka yi nisa ba dole ka tashi. To in ko asuba ce ba ta awa 1 ko awa 2, in ba haka ba baka ma san ina za ka yi sallah ba. In ko juma'a ce ba ta awa 2 zuwa 3, tafi tun 9 na safe ko 10. To kaga bacci zai maka karanci. In ko a harami ne kace kai bacci, kana fara gangadi askar sun ganka ka kwanta, za a zo Hajj Hajj Hajj, sai a tada kai. Wani wurin in suka ga masu bacci sun yawa a wuri, kamar ba a tashi shara ba ma za a yi. To sai ka yi haƙuri da ƙarancin bacci. Babban abin da ma ke sa ƙarancin bacci, wai ka je kana mahajjaci, a ina za ka yi bacci kai kaɗai? To shi kuma wani in dai yana bacci yana jin motsi, to baccin nan bai yin shi da kyau. Shi yasa wani har aje a dawo ana bin shi bashin bacci, saboda yana jin motsi. Wani bai son kashe fitila zai yi bacci kuma ɗakin ku ɗaya. To balle a rumfa a Arfa ko a rumfa a Muzdalifa, ƙila ku 100 a rumfar, ƙila ku 200, 300, sai da haƙuri. Sannan kuma ga haƙurin yawan tafi can tafi can. Kai ne ziyara, kai ne tun farkon aji ka Jidda, ka shiga mota zuwa Madina, ka shiga mota zuwa zararori a Madina, ka shigo mota zuwa miƙati, ka shigo mota zuwa Makka, ka shiga mota zuwa kaza. Haka ɗan yawace yawacen tsaraba zuwa kai ne harami, kai ne kaza, kai ne kaza, balle mata, ke ce wurin sa haƙori, ke ce wurin tsaraba ta yara, tsaraba taki, tsaraba. Wani ma in ya je da matar shi kanshi bai sai ma kanshi komai, sai dai ba ta kuɗin ya ce duk abin da ke ga ya dace ki sau mun, sai ta sau. Kaga ana can ana can ana can, shi ma sai an yi haƙuri. Ga kuma kai zaka zo kai ta ibada kana tafiya kana kaza, kuma ga aje can aje can da sauran makamancin haka.
Duka mutum sai ya yi haƙuri akan wannan. Wannan zai bayyana wa mutum girman yadda haƙuri yake maƙale da aikin haji. Aikin haji yana haɗe da sai an yi haƙuri. Abinda zai ƙara fito mana da wannan fili, mu gane haji makaranta ce ta a koyi haƙuri, shine babu ko shakka Allah subhanahu wa ta'ala ya yawaita ambatansa a cikin littafinsa, ya yawaita yabo akan masu haƙuri, ya masu alƙawari da lada mai gwaɗi. Allah Maɗaukaki kun san ya ce wasbir wa ma sabruka illa billah. Ka yi haƙuri, haƙurinka fa dan Allah kake yin sa. Kar ka ce za ka yi haƙuri dan wani, in ni in dan wani ne, in ma na yi haƙuri da shi, shi bai san ina yi ba, to ai Allah da ya sa ka ya san kana yi. Haka Allah maɗaukaki ya ce wala man sabar wa ghafar inna dhalika lamin azmi al-umur. Ya sake cewa ya ayyuhal ladina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullah la'allakum tuflihun. Ya sake cewa wa bashiris sabirin. Naka ya ku musulmi, mahajjaci mai neman lada a wajen Allah, in aka cutar da shi ko aka zage shi, kar ya fushi, kar ya fuskanci munantawa da wata munantawar irinta. Kada ya mai da zuciyarsa ta hankalinsa ya ƙi kwanciya, nan da nan ya motsa, nan da nan ya yamutse, da ɗan dalilin ba dalili ba ma sai ya haukaci. A'a, ya zama wanda zai zama babban makaminsa haƙuri, babban makaminsa haƙuri. Kar ya zama wanda kowa na ba shi haƙuri ya kasa haƙuri. Mahajjaci mai neman lada za ka gan shi mai natsatsiyar zuciya, gabansa hankalinsu kwance, zuciyarsa mai yadda. Mahajjaci mai neman lada za ka gan shi yana kore ma kansa duk wani ruhin da zai tado masa wato fushi da sauransu, domin hajinsa na Allah ne, haƙurinsa ma na Allah ne, sakamakonsa yana wajen Allah. Shi yasa idan al'umma ta kula da irin wannan abin da ake samu na haƙuri a cikin aikin haji, za ta koyi tsari da yadda za ta zama ta kuɓuta daga duk abin da zai harzuka ta. Wannan yana nuna mana tasirin haji a wajen samun ɗabi'ar haƙuri, darasin haƙuri. Idan mutum ya ci ado da darasin haƙuri, zai ci nasara a rayuwarsa ko bayan ya dawo daga haji, zai gabata zuwa ga alkhairai da dama wanda Allah ya shirya wa masu haƙuri, zai bar wato duk wasu abubuwan da ke sa shi yin fushi. Amma idan ya kasa yin haƙuri tun a aikin hajinsa, ga yanan ya rushe, ya lallace, wal iyazu billah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
التعاون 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 TV don taimakon juna.